Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maulana.
Akramakallah.
Barka da safiya.
Masha Allah, sannun ku Maulana.
Akramakallah. Ina so mu dan tattauna ko minti 2, 3, 5, 10, ya danganta.
Na'am, akramakallah.
Dangane da abin da yake faruwa a makarantar Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi.
Ƙwarai da gaske.
Da farko, akramakallah, menene hakikar abin da yake faruwa kafin mu je zuwa sharhin abin da mu ka za mu dan iya tsokaci a kai?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ganin kusan tattaunawa kan abin da yake faruwa a yanzu a jami'ar Ahmad Tafawa Balewa, Abubakar Tafawa Balewa afwan, da take Bauchi, sanannen abu ne cewa limamai a wannan jami'a sun sanar da murabus ɗinsu, da liman da na'ibinsa. Wannan kuma bayan ya biyo bayan wata sanarwa da suka samu na cewa an ba wa wasu daga cikin 'yan uwa mabiya ɗariƙar Tijjaniya fili domin su gina masallaci nasu da za su gudanar da ibadu da suka fahimta a wannan masallaci ɗin. To kuma kamar yadda jawabi ya fito daga ita jami'ar, wannan masallaci ne kamar na kamsu salawat, ba na sallar Juma'a ba. Kuma dai menene, an dai ba wa 'yan uwa 'yan ɗariƙa damar su gudanar da ibada a wani masallaci da aka ba su fili domin su gina. To wannan ta sa su kuma limaman suka ga cewa a hakan bai yi musu ba, saboda ba a tuntuɓe su ba, kuma kamar idan aka yi haka an nuna cewa kamar kowace ƙungiya ma ta nemi wurin da za ta yi masallaci, kuma ya zama an ba wa kowa damar ya je gudanar da masallacinsa da ibadarsa. Dalilin wannan suka ga cewa su za su haƙura kuma za su bar masallaci. Akramakallah, wannan dai shine ni ɗan abin da na ji labari cewa ya faru.
To da yake abin da yake faruwa a Bauchi ba abin da muka sani ba ne sosai, tunda ba mu da wani ma'aluma da yawa akan ya ake gudanar da lamuran addini a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, ya kuma lamarin gudanarwa na ita hukumomin jami'a, ba mu da wannan masaniyar. Akwai yan uwa su Malam Abdul Fati, su Malam Junaid, na ga kamar giccin bidiyoyinsu sun ɗan yi tsokaci, duk da ban ji me suka faɗa ba. Da Allah ya sa mun ji abin da suka faɗa, kila mu ma za mu samu wani ƙarin ma'aluma ƙwarai da za mu iya sharhi a kai. To amma dai akramakallah, ni abin da kawai nake kallo, na farko, wallahu a'lam, tunda na riga na gabatar da rashin sanin mu akan tsare-tsare na hukumomi, amma ni ina gani abin da limaman nan suka yi guda biyu, Professor Mansur Isa Yalwa da wani da na ga bidiyon shi, shi ma ya ba da sallah a ranar, ya yi nashi jawabin, ban san sunan shi ba, ban riƙe ba, ban kiyaye ba. Ni ina ga kamar nau'in kuskure a ciki. Dalili, yadda in ma suna da wani tsari na resigning, wannan abin kamar cin fuskar jami'a ne. Jami'a ta ba su wannan aikin, ba su suka ba jami'a aiki ba, ya kamata su san haka. Jami'a suke wa aiki, ba jami'a take musu aiki ba. Saboda tunda su ne suke wa jami'a aiki, jami'a ce take da dama ta yi hukunci da abin da ta ga ya dace. Ba su ne za su laƙana wa jami'a ga abin da za su yi ba. Na biyu, na ga wani bidiyo da wani jami'in jami'a ɗin, ɗaya daga cikin manyan masu ruwa da tsaki a harkar gudanarwar jami'a, yana bayanin cewa ba su yi abin da suka yi ba sai da shawarar majalisar shura ta jami'ar, wadda ita kuma ita ke da haƙƙin kula da lamuran addinin jami'ar, ba waɗannan limaman ba. Ma'ana kenan har su limaman suna ƙarƙashin wannan majalisar ne, saboda ita ta ba su daman su zama limaman. Yau kila da majalisar shuran ta ce ba ta buƙatan su, da kila yanzu ba su ba ne. Duk wannan ina faɗi ne a yadda nake hasashe, ba na bincika na san yadda abin yake ba, kuma amma insha Allah da za mu yi bincike mu gane wannan. To abu na gaba, akramakumullah, ina zato abin da yake faruwa da jami'o'i na Najeriya mafi yawa shine ya faru a Bauchi, na cewa ana danne haƙƙin wani ɓarayin musulmi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ni na sha faɗa.
Idan masu riƙe da MSS za su iya hana wazifa a masallatan jami'a, to ya kamata su fito da dokar a fili a gane me suke nufi. Shin bayan salawatul khams da sallar Juma'a ba za a yi komai na ibada a jami'a ba? Idan shi ne ma'anar hana wazifa, da wannan doka za a iya hana wazifa, to har karance-karance da ake a jami'a shi ma ba sallar farilla ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma daman Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uku ake gina masallaci dan shi: Bunyatul masajid lizikri was salati wa qira'atul Qur'an. Kaga a nan manzo Allah da ya faɗi azzikr, ya faɗi as-sala, ya faɗi qira'atul Qur'an, sai ya nuna mana sallah, wannan sallah a mustalah da muka sani na sallah, qira'atul Qur'an abin da muka sani qira'atul Qur'an a mustalah na qira'atul Qur'an. Ba za mu ɗauki ma'anar luga ba mu ce ai ita ma sallah tana iya ɗaukan zikiri, karatun Qur'ani yana iya ɗaukan zikiri, shi yasa manzo Allah ya rarraba mana. To idan aka zo akwai masu zikiri, su ne mu yan wazifa. Akwai masu sallah, shine da mu da yan izala duka. Akwai waɗanda su suna ganin kamar su kaɗai ne ma masu karantarwa, shine ta'alim. Duk da shi ma wannan kayan mu ne, to amma sun ma hana mu, amma ba za su iya hana mu zikiri ba. To sai aka ce a masallaci akwai sallah, akwai karantarwa, akwai zikiri. Sai suka ce sallah kaɗai suka yadda da ita, to ya kamata in an hana zikiri da wazifa a masallaci a hana ta'alim.
Haka ne.
Idan kuwa za a bar bayan sallah a ɗaga wani littafi a karanta a fassara, to dole a bar mai zikiri yayi.
Sosai.
So da haka idan aka ce danniyar ta yi yawa, sai mutanenmu suka ga ba za su tsaya kullum ana damba da su a masallatai ba. Ya kamata mu tuna abin da aka yi mana a wannan garin Maiduguri.
Maiduguri.
Yan uwa suna wazifa aka riƙa damba da su, ana ciro su da ƙarfi ana fiddawa. To idan su masu damban yara ne mahaukata, ba su abin da suke ba, ai mu mutanen mu masu hankali ne, sun san me suke yi. Ba za su tsaya kullum a yi ta damba ba. Menene laifin shugaban jami'ar ATBU idan ya ce to tunda ku masu haƙuri ne, ba ku yadda ku biya wawaye a yi ta damba ba, saboda waɗancan su a shirye suke a yi damba da su. To idan tunda haka ne, sai ya ce to ku ga wani wuri ku je ku yi. Dan Allah menene laifi?
Wallahi baba.
Abu na biyu, bayanin ban ji bayanin Mansur Isa Yelwa professor, amma na ji na ɗan na'ibin shi. Yana ce ba a musu shawara ba, wannan abun ya musu ciwo. To amma sai na fahimta madmunin zancen shi na nufin da shawara aka musu, ba za su bari a gina ba. Saboda ai a cikin zancen shi yana cewa idan har an ce za a ba yan Tijjaniya, to yan kowane ɓangare ma kenan za a ba su. Sai gashi mun ga bidiyon wancan jami'in daga university din yana cewa yan izalan Jos ma fa an ba su nasu daban.
Kwarai ƙwarai.
Ashe ba wai yan Tijjaniya ne aka suka ga matsi suka nemi fili daban ba. A'a, yan uwansu yan izalan ma akwai waɗanda suka danne musu haƙƙi, suka fitine su, suka nemi a ba su wani fili. Ina su Mansur Isa Yelwa suke a lokacin? Ba su fito suka ce sun yi resigning batun da an ba yan izalan Jos.
To lalle.
Sai yau da aka ba yan zikiri, akramakallah. So da haka ni abun ya bani takaici, ya ban mamaki. Yanzu nan kake ba mu labari, ko da ke ya kamata a ce daga bakinka abu guda biyu.
Kwarai da gaske.
Da muna sauraron jawabin shi wannan shugaban jami'a, ɗaya daga cikin ma'aikatan jami'a din, kace wannan bayanin abun sha'awa, daga bakin malami ya kamata a ji shi, malamin addini mai da'awa kamar su Liman Mansur. Amma abun mamaki sai gashi Maulana.
Wajen ɗan boko.
To ga dai an wa masu addini wa zero.
Wallahi alhikmatu da dallatul mu'min.
To ta ɓace musu.
Waɗannan abubuwan akwai abin takaici. Na farko dai, a magana ta farko shine batun cewa jami'a ba ta yi shawara da su ba. Akan kalla su ba ma'aikatan jami'a ba ne.
Na'am, okay, ba ma ma'aikacin jami'a ba ne.
Ba ma'aikatan jami'a ba ne.
Kawai an ɗauke su daga waje su zo su yi limanci.
Shi wato Muslim Umma, majalisar shura nasu, kamar da shugabannin makarantar suka sanar, suke da alhakin zaɓen limaman da za su yi limanci a wannan masallaci da kuma jagorantar lamarin addini. Da haka ba jami'a ce ta yi ba su limanci, ta yi appointed ɗinsu a matsayin limamai ba, kuma su ba ma'aikatanta ba ne. Da haka ba su da hurumin shiga cikin abin da ya shafi tsarin jami'a.
Na gane.
Sannan jami'o'i gaba ɗaya suna gudana ne akan doka ta ƙasa, wanda doka ce da ta ba wa kowane mutum 'yancin gudanar da addininsa matuƙar ba zai musguna wa wani ba. Sun faɗi cewa akwai masallatai da yawan gaske. Kuma 'yan ɗariƙan nan an zo an zauna da su zaman maslaha don a ba su dama su gudanar da wazifarsu. Wazifar nan ba wani ake zagi ba, ba wani za a ci mutunci ba, ba wani za a yi faɗa wa bakar magana ba, ba ma da yaren Hausa ake ba, ballantana ka ce ana maka habaici a ciki. To zikiri ne da istighfari da salati.
Kayan duk musulmi in ya yadda.
Kayan duk wani musulmi in ya yadda. To
In bai yarda bai bar mana kayan mu.
To amma sai ya zama wannan ya zama abin damuwa kuma abin takaici. Ni abin da ya fi jan hankali na, A lafazin cewa wannan zai kai ga raba kan musulmi, yanzu wanda ya hana musulmi ya je ya gudanar ibadarsa a cikin masallaci, shin ba shi ya fi cancanta a jingina wa zalunci na raba kan musulmi ba, sai wanda wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi?
To ai Qur'ani ma dama Azzalumai ce musu an yuzkara fiha ba an yusalla fiha ba.
Yawwa. Lalle kuwa.
Tunda dai dama Annabi ya ce dan zikiri da sallah, to an yuzkara fiha, Hana zikiri kai, wato aka kalla duka Qur'ani da yawa da ke Allah ya san akwai lokacin da musulmi ba zai hana sallah a masallaci ba, amma zai iya Sai ce To mai hana zikirin da shi nake, ba mai hana sallah ba.
Fiha ismuhu. Zai hana zikiri. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To kaga a nan wannan akwai abun ban al'ajabi. Sannan maganar cewa a raba kan musulmi, wannan kalmar ita tafi bani mamaki, kasancewar waɗanda suka yi wannan maganar sun fito daga makarantar da za ka iya cewa ba ta kafu ba sai ta wannan hanya.
Sai da suka raba kamar
Sai aka raba masallatai, aka ce ba za a yi sallah ba. Yanzu zan ba da misali, shine magana da muke yi yanzu. Idan ka ɗauki shi professor wanda Mansur Yalwa, wanda a yanzu haka yana limanci a Kano.
Masjidul Ikhlas.
Masjidul Ikhlas. To wannan masallacin kowa ya san dambarwar da aka yi kafin aka yi ga buɗe shi, wanda ba wai fa batun
Kafin ka wuce, bari in dan taɓa wani abu.
Na'am.
Mafi cancanta a ce masa Jami'ul Iflas.
Kalla. To wannan maganar abin a tsaya a duba ne, a ce an zo kun samu masallacin Juma'a da Hizba ta samar, ta yi limanci da tsarin limanci da komi, kun gina naku masallacin, ba fa a unguwa ɗaya a wani wuri mabambanci ba, ga katanga ga katanga, wanda dalilin buɗewar masallacin ku har sai da ta kai ga waɗancan sai sun canza lokacin sallar su.
La ilaha illallah.
Ba zai yi su yi sallah a lokacin ba, saboda kun zo kun yi naku, sai sun yi haƙuri kun gama taku sallah tukunna su zo su yi kiran sallah, su fara yin huɗu ba, su gudanar da ibadar su. To wanda yake da wannan masallacin, yake limanci a irin wannan masallacin, kuma shine zai yi maganar ba da masallacin da an ba da shi ne dan a ambaci Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Akwai abubuwan ban al'ajabi a cikin abin da ya faru, amma dai aka kallah ko ma menene, ni ina so a wannan gabar dukkan jami'o'i da makarantu su ɗau darasi daga ATBU, mu kuma yi jinjina ga shugabancin wannan makaranta. Su ba su ɗauki wani ɓangare don su musguna musu su hana shi yin addininsa ba. Sun fahimci addini a matsayin cewa wani abu ne da wani ba zai cutar da wani ba, kuma sun ba wa 'yan uwa 'yan ɗariƙa dama su yi addinin su kamar yadda su ma waɗancan an ba su damar su yi nasu.
Gaskiya ne wallahi.
Su ba su da lazimin safe ballantana na yamma, ballantana a yi maganar wazifa. Don haka idan suka yi sallah sun gama nasu aikin, sun kuma hana sauran musulmi su zo su gudanar da abin da suka fahimta addini. To jami'a ta ga cewa ba za ta bari a yi faɗa ba, kuma alhamdulillah, kamar yadda ka siffanta yan uwa ahali dama, kuma wannan ita ce siffar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bamu: la tashtimu ahadan.
La tashtimu abadan.
La tashtimu abadan, na la tadribu dibtum fasbiru innakum suburu. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce kada mu zagi kowa, kada mu daki kowa, in ma an dake mu, mu yi haƙuri, mu masu haƙuri ne. To kuma wannan haƙurin shine abin da aka gina sufanci a kansa. To amma wannan baya nufin cewa kawai a zuba ido. A duk mutumin da ya yi karatu a jami'a a Najeriya, tun daga colleges ɗinmu da kai tun daga secondary schools, za ka samu irin waɗannan challenges ɗin suna nan masu tarin yawa: musgunawa, hana mutane yin addini yadda ya kamata gwargwadon yadda suka fahimta, da abubuwa na ci musu mutunci da ɓatanci tare da zagin jagororinsu. Za ka samu a makarantun nan mafi yawa mutum zai tashi a masallaci, ba zai kalli a mabiya a fahimta ta addini daban-daban ba, za a zagi jagororinsu, za a ci mutuncinsu, za a kafirta su a cikin wannan masallaci. To abin da yasa zaka ce ma yaƙi bai tashi a makarantu ba, la'alla tarbiyyar haƙuri ne da aka yi wa sufaye. To amma kuma wannan baya nufin yan uwa su yi haƙuri ba za su tashi su nemi haƙƙinsu ba. Su kuma ɗalibai 'yan makaranta, a bayan shugabannin makaranta an yi jinjina ga su ATBU da ƙoƙarin ɗaukan darasi daga abin da suka yi, su ma sauran makarantu ya zama sun yi adopting wannan tsarin. To ya kamata ɗalibai su sani cewa ba wani mutum daga wajen jami'a da zai fito ya kwata ma 'yanci.
Ku ne za ku haɗa kanku ku ƙwata wa kanku 'yanci a cikin makaranta. Kuna da 'yancin da za ku yi duk wani rubutu, ku yi fafutukar da za a ba ku mahallan da za ku gudanar da abin da kuka fahimta na addini.
Gaskiya.
Allah ya saka wa jagororin wannan makaranta da alkhairi.
Amin.
Su kuma 'yan uwa, Allah ya gina mana wannan wuri.
Amin.
Insha Allah in mun shiga Bauchi, na san za mu je ziyara.
A wajibi insha Allah, Wajibi insha Allah.
Insha Allah. Allah.
To, abin da zan ƙara kafin mu yi sallama, maganan ɗalibai su dage. To, ƙarin kiran da zan yi, duk wani staff da yake wata jami'a ko wata kwaleji ko wata makaranta ko wacce ce da ake cutar da 'yan uwa, to dan Allah dan Annabi yayi tsaye tare da waɗannan ɗaliban nashi wajen ganin an nema musu 'yanci.
Ƙwarai da gaske.
Ba son kai ba ne. Aƙalla idan har misali wani wanda yake ya saba da su a fahimta, sai yake ga dalilin sabawa da su a fahimta zai iya zalunta sai danne musu haƙƙi, to babu dalilin da kai da kake da fahimta irin tasu kuma ka ɓoye kanka ka bari a cigaba da zalunta su. So da haka abin da yasa ne wannan isharar, ana samu da yawa daga cikin lakcarori ko wasu staffs na jami'o'i, yan uwa ne ahali Tijjanawa, almajiran Shehu radiyallahu anhu, amma irin wannan fafutukar in ta taso sai ka ji sun ja bakin su sun yi shiru saboda tsoro. Kai, tsoron wa kake ji ne?
Wallahi.
Dan uwa, in dai har baka yadda gaskiya za ta iya maka gata ba, to tsoro ba zai ma gata ba.
Wallahi. Gaskiya ne.
So da haka ina kira ga waɗannan staffs ɗin da duk wanda yake da wani alaka da jami'a, idan irin wannan ya taso ya tsaya tare da 'yan uwa ɗaliban jami'a, ya ba su duk gudunmuwar da suke buƙata, ganin cewa an kwaci haƙƙinsu an ba su. Akramakallah, dukkan mu mun sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa, da za a ce masallatan jami'o'i kai na kowane ma ɓangare na kowane al'umma, a ce jagorancin shi yana hannun al'umma 'yan ɗariƙa, to ɗan izala ba zai taɓa kukan an zalunce shi a cikin an hana shi ibada ba.
Sosai sosai.
Ba zan ce 100% ba, kila za a iya samun ɗan istisna ɗaya biyu na daga wasu masu zafin aƙida, amma ko su in sun yi, kafin ɗan izala daga waje ya zo ce a bashi haƙƙi, 'yan ɗariƙar cikin gida za su zo su ce ma waɗancan ɗin, a'a, yana da haƙƙi, ku bashi dama.
Ƙwarai da gaske.
So da haka abin da yasa na faɗi wannan, ba inda za ka samu ɗan ɗariƙa yana claiming haƙƙin wani.
Wallahi.
A duk in ka ji yana ɓaɓatu, yana ɗaga murya, akan nashi haƙƙin ne.
Ƙwarai da gaske.
To shi kuma idan ma ba a taimake shi ba, Allah sai ya taimake shi. Domin Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mazlumi yayi magana, yayi roƙo, Allah ya ce, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ko mun daren dadewa sai na taimake ka. Da haka ɗan Tijjaniyan nan, ɗalibai da ke cikin jami'o'i, a yi ƙoƙari a yi tare da su, ba wai don son kansu, don ana son kai ba, ba wai don ana goyon bayan su don fahimta ta haɗu ba, kawai don su mazlumun ne.
Gaskiya ne.
Zaluntar su ake yi.
Gaskiya ne.
To akan wannan, duk wanda ya tsaya tare da su yana cikin zamanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya wa mara ƙarfi da aka zalunta, shi ma Allah zai tsaya masa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka a irin wannan bishara kuma musamman ga shi shugaban jami'a, vice chancellor, da 'yan majalisar shi da suka haɗu suka yi wannan shawara cewa waɗannan bayan Allah da ake zalunta, ake tauyewa haƙƙi, ƙara a ba su haƙƙin su, muna yi masa bishara da bisharar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa shi ma Allah zai tsaya masa cikin nashi bukatun, Allah zai taimake shi saboda ya tsaya wa wasu masu rauni da aka danne tsawon shekaru.
Insha Allah, insha Ƙwarai da gaske.
Abu na gaba da zan faɗa shine, idan dai har Profesa Mansur Isa Yalwa ya yarda ya amshi idarar masallacin da aka ɗora ginin katangar shi akan iyaka da wani masallaci Amir, to bai kamata kuma dan an ɗau wani masallaci a wani wuri nesa na wasu da aka zalunta ba ya zo ce Zai magana.
Zai magana. Gaskiya.
In dai da burbushin kunya, wadda mu ko mun san kunya tana da alaka da imani, da kunya da imani manzo Allah ya ce haka suke.
Wallahi.
Duk in ka tura ɗaya, to ɗaya ma ba zai zauna ba, zai tafi da kanshi. To in dai da ɗan nau'in kunya ga idon Professor Mansur Isa Yalwa, ba zai taɓa amsar idarar Jami'ul Ikhlas ba, amma ya zo ce wai wannan abin da aka yi a ATBU kuskure ne.
Wallahi.
Wannan jami'a din na Hisba, na tabbata ba na yan ɗariƙa ba ne, da kowa da kowa ne.
Ko kaɗan.
Amma suka yadda su zo su yi masa kishiya. Nan aka zo aka yi wa ɗayan uwansu kishiya masallacin Kundila, aka zo aka yi menene, Jami'ar Rahman yake ko menene wannan dai masallacin da markazin nan. Wannan sun riga sun saba. Amma wai a haka za su zo su ce wai ana raba kai.
Dan Allah dan Annabi, kusan da masu hankali kuke magana.
Wallahi.
Kuma ni abin da yake mun ciyo, wannan abin da suke yi na rashin ta ido, waɗanda ba su san mu'assasar ilimi ba sai su ce ai malamai. To yan uwa, ƙara ku ce malamai su wane, ko riƙa bambantawa su wane ne suke yi.
Gaskiya ne.
Malami mai kunya ba zai wannan abin da suka yi ba.
Wallahi.
Abu na ƙarshe da zan yi kira shine hukumar makaranta. Waɗannan limaman guda biyu su ne suka bushi iska suka ce sun aje aiki. To ni ina roƙon hukumar makaranta don ta riƙe kimar darajarta, kar ta nemo su.
Gaskiya ne.
Yadda kamar yadda na faɗa, ban saurari bayanin Mansur Isa Yelwa ba, na saurari na ɗayan wanda ya ce shi na'ibin shi ne. Na ji har ƙarshe. Ya ce mun gode da damar da aka ba mu a baya, amma yanzu mun aje. To yadda suka ce wa jami'a sun gode, ita ma jami'a ta rubuta musu takardar godiya, ta ce to kuma mun gode muku, Allah ya sauke ku lafiya, za mu nemi wasu.
Shikenan. Shikenan.
Saboda matuƙar aka nemi waɗannan mutane aka ce wani sasanci ko a ba su haƙuri su dawo limanci, to wannan ya nuna su kansu jami'ar sun yi underrating kansu. Kuma sun yarda cewa za su bi wani mutum mai son zuciya. Saboda wannan abin son zuciya ne zahiran. Ba kuma muna faɗin wannan dan suna yan izala muna yan ɗariƙa ba mu masu magana, a'a wallahi ni dai kuma na san haka Maulana kai ma. Ko yan ɗariƙa suke wannan rashin kunya, za mu ce musu ba su kyauta ba.
Gaskiya ne.
Dan ai ba yau aka fara jin muryar mu muna ce daga cikin yan ɗariƙa ba mu yarda da abu kaza ba da suka yi, wa ya saba wa gaskiya, ya saba wa muru'a, ya saba wa manhaji. So mu muna ganin ya kamata a riƙa aje bambancin fahimta, a dawo wa gaskiya inda take, a haɗu. Ko ɗan uwanka ya yi rashin adalci, ka ce abu kaza muna tare da kai, ɗan uwana ne, amma abu kaza ban yarda da shi ba, daidai ba ne, kuma kai ma ka daina.
Gaskiya ne.
To saboda wannan abun da malaman nan suka yi guda biyu, ya kamata jami'a yadda suka ce sun gode, to ita ma ta ce ta gode, amma a saki hannun juna, a je a nemo waɗansu masu ta ido, sai a ce ku kuma ku zo mu gada ku.
Sosai.
Ni wannan shine abin da nake kira da ƙarshe. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa shugaban wannan jami'a da 'yan majalisar shi da suka taya shi wajen yin wannan alkhairi. Sannan kamar yadda kuka faɗa Maulana, sauran jami'o'i Mafi girman abin da ya kamata su yi kenan, su zauna lafiya.
Su ɗau darasi.
Tun asali ma a ce ga 'yan wazifa inda za ku je ku yi wazifa. Ranar Juma'a a zo a haɗa ana yi sallar Juma'a.
Shikenan.
Shikenan, an wuce wannan matsalar. Tun da 'yan uwanmu nan ba sai ba sa bin Mansur Isa Yelwa sallah ba, da fasu ake sallar nan, da na'ibin da ake sallar nan. Idan suka gama sallah, kai ka ce wadda kana gama sallah sai ka ce Allah to ni zan tafi zarafin harkokina in nemi duniya ta. Shi kuma wannan ya ce ya Ubangiji, ni har yanzu ina da sauran bukatu, ina jin daɗin munajati da kai, zan zauna in yi zikiri bayan gama sallah. To kai da ka ce zaka tafi gantali yawon duniya, ba a ce kar ka tafi ba. Sai wanda ya ce zai zauna a ce wai kai saboda kai gantali zaka yawon duniyanka, so kake shi ma wannan dole sai ya zama dan gantali kaman kai a rufin masallaci kawai saboda zalunci.
Wallahi akwai abun al'ajabi. Kuma idan har aka ce in an yi a cikin masallaci na al'umma za a damu mutane, to yanzu sai jami'a ta ce to a zauna lafiya, su ware gefe su je su yi ibada.
Ran Juma'a su zo a haɗu da kowa.
Ran Juma'a su zo su haɗu da kowa, A ci gaba da ibada kamar yadda aka saba ta dukkan al'umma gaba
Ina laifi. Ai wallahi in ni ne a jami'a ma aka kalla ni ca zan yi takaicin da aka yi haka, Juma'a ma ku je ku riƙa a masallacin ku. A to ya bai to Allah.
Kai, Allah dai Ubangiji ya daidaita mana.
Amin, amin.
Amma dai gaskiya wannan wato ni ina kallon cewa abubuwa ne da ya kamata al'umma su ɗauke su a matakin abu na nazari da ya kamata a ɗauke shi a matsayin wani madubi.
Gaskiya ne.
Madubi, saboda kasancewar in har mutum ba ɓace zai yi a gare ka ba, ba zagin ka zai ba, komi zai maka ba, kawai a bashi dama ya gudanar da abin da ya fahimta. Abin da ya fahimta ɗin nan babu wani abu na suka a gare ka ko ɓatanci a gare ka, to ya za a iya zama abin tashin hankali? Wannan kaɗai zai isar da saƙo ga dukkan ma'abota hankali su gane su wane ne matsalar al'umma a cikin zamantakewa, su wane ne matsalar al'umma. Babu wani abu na musgunawa ko ɓatanci a gare su, amma duk da haka su ba su yadda ba.
Su yadda ba.
In kuma an ce za a yi, to sun yadda. To kuma a irin wannan za a zo a ce mana wanda yake da irin wannan fahimtar ana so mu zaɓe shi ya jagorance mu.
Kar ka taba mana honorable.
To ba wannan gaɓar zan shiga ba.
To, ai shine.
Kawai dai ina so na faɗi cewa in har wanda ya samu jagorancin masallaci
Sai ya zalunci wasu.
Ya zalunci wasu, ba zai, to ina ga in ya samu gwamnati?
Gaskiya ne.
Allah dai ya gyara mana.
Amin dan manzo Amin dan manzo Allah.
Allah ya gyara Allah ya gyara mana.
Amin dan manzo Allah.
Insha Allah.
Wala na muna godiya, jazakallahu khairan.
khairan.